Kula da harkar mutane. Take care, Samir. Ba na son abin da zai ringa sa ni hankali na na.
Shi kenan, inda akan mutane kwantar da hankalinki. Kauce, share su.
Ya.
Mun inda mutane ne ina ga miki ko? Kauce ki share su. Sai na dawo. Kauce.
Sai ka dawo. Ah, me ya faru? Samir, menene? Ah, me ya same ka? Samir! Ah, Samir! Lafiya? Samir! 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 Me ya same ka? Samir!
Hajiya, ayi haƙuri, insha Allah zai samu lafiya.
Kana gani yanzu muka dafa daga asibiti. Likitoci ba irin gwajin da ba su yi mai ba, har ta sai da scanning ba abin da ba su yi mai ba. Sun ce normal, ba shi da matsala. Wannan wata irin cuta ce?
Hajiya, na san abin da yake damunsa.
Ka san abin da yake damunsa?
Ƙwarai kuwa.
Tunda ka sani, alhamdulillah.
Hajiya, ki yi haƙuri.
Rufe min baki! Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Don kun rasa yadda za ku yi, me yasa ni ba ku gaya min ba? To kana nufin yanzu ya za a yi?
Lokacin da na samu labarin haka, na yi ƙoƙarin zuwa wajen boka. Sai ya ce min ba zai yiwu ba sai an zo da wanda ya ci abinci.
To yanzu ku kun san wanda ya ci abincin?
Na sani. A gidan su Fatima ne.
Wannan wace irin masifa ce? Wannan wanne irin bala'i ne? Ku taimaka mana. Hajiya, don Allah ki sa baki.
To, baiwar Allah, ba zan sa baki a sabon Ubangiji ba. Zan iya taimakon ki da abu guda ɗaya. Shine tun da tsafi ne, ku nemi malamai ku sa a yi mai ruƙiyya. Na tabbatar da izinin Allah zai samu sauƙi. Wannan ita ce shawarata.
To ai mu ba wanda muka sani. Mu nan da kika gan mu ba wani abu da muka sani. Daga dukiya sai karatun boko. Shi kaɗai muka sani.
Wa iyazu billahi.
Kabir, ina son ka taimaka ka je ka yi mai wannan ruƙiyya ɗin, kaji?
Ni kuma Hajiya, gaskiya ba za ni ba, su nemi cutar min da 'yar uwa kuma na je.
Don Allah Kabir, ka yi haƙuri. Ba shi za ka duba ba, ni za ka duba. Domin ba ni da kowa komai a duniya, shi kaɗai na mallaka. Don Allah ka taimaka.
Babu wanda yake ƙin Samir. Da Samir mutumin kirki ne, da dukkan mu nan mun so shi.
Allah sarki, don Allah ku taimaka mana. Kuma ni ma ina neman gafara, ku yafe min dan Allah.
Babu wanda ya baka. Ka je ka nemi gafarar Ubangiji.
Ku yi haƙuri, ni na yaudare ku.
Babu komai. Allah ya fi mana baki ɗaya. Dama irin wannan yana faruwa a cikin rayuwa.
Ba komai Hajiya, zai je ya muku. Amma guri bai ƙure ba. Samir zai iya zuwa ya nemi ilimi. Tsoho ɗan shekara 80 ba ɗauke mai ya je ya nemi ilimi ba. Kuma in ya je zai sami ilimin addini, ya bauta a Allah da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya miki biyayya yadda ya kamata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki ga ɗanki ya gyaru yadda ya kamata in Allah ya yarda.
Na gode Hajiya. Na gode Hajiya, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin.
Insha Allahu zai koma makaranta.
To Allah ya yarda.
Ko nawa ne zan kashe, zan mai da shi makaranta addini domin ya san Allah sai ya san dokokin Allah. Na gode Hajiya, ba abin da zan ce muku.
Gaskiya ne. Ba
Na gode muku. Na gode.
ba komai, ba komai.
Allah ya fi mana baki ɗaya. Dama haka yana iya faruwa a cikin rayuwa. Salamu alaikum.
Lafiya? Uwata. Uwata. Menene lafiya?
Menene? Menene? Ke? Na? Nasir me ya samu Nasir?
Amma Nasir ya rasu. Amma Nasir.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan je ki kawo.
Ka ce za ka wuce ka bar mamma.
Sannu ko?
Super glue ce.
Sannu ko magana nake yi.
Oh, ni ko shi?
Da shi dai. Sunana Baby. Na ganka ne haɗaɗɗen gaye ka burge ni, shi yasa nake so mu yi ƙawance, da fatan za ka amince da ni.
Look at you. Da wa ki wancan? Da ni? Ke yar gidan uban waye a garin nan?
Ni ba 'yar gidan kowa ba ce. Kawai na ganka ka burge ni cikakken gaye, shi yasa na zo domin.
Okay. To bari in ga miki wani abu ki sani. Duk faɗin ƙasar nan babu wata ƴa mace ta sai in kalle ta in yi ƙawance da ta ko soyayya da ita. Kauce. Na ce gafara!
Rayuwa kenan, inda wani yake kai hari, wani kuma a nan yake wulaƙantawa.
Baby, baby, baby.
Kyale su. Allah zai haɗa su da gabansu.
Ya za ki ce haka? Ba ki ganin abin da ya mana ne?
Wannan shine abu na farko da ka gani a gurin mai kuɗin da baya tsoron Allah. Yanzu fa na gama gaya maka. To yanzu kai a tunaninka idan ka ɗauki ƴarka bawa irin wannan, ta yaya za a ga darajarta? Yi haƙuri. Na san ranka zai ɓaci sun taɓa maka ƴan lelen ka ko?
Me haka? Ke wace irin dabba ce mara tunani? So ke buge ki zama mana bala'i? To wallahi in da buge ki na buge banza.
Alƙur'an haba bayar Allah. Ki dinga lura mana in zaki tsallaka.
Ya za ku yi kanku adalci? Ni ya kamata na gaya muku akan da kuke gaya mu. Domin ku ne kuke da tafiya da rashin hankali. Kuma ku ya kamata na kira da kalmar daƙiƙanci. Amma tunda kun bani laifin, babu komai na ansa na gode wa Allah. A wancan ranar kun yi yunƙurin buge mu. Ba ku tsaya kun dube mu ba balle ma ku fara mu. Hakan bai isa ku gane kuna rayuwa ta dabbanci ba? Ni ba 'yar gidan uban kowa ba ce. Asali ma ba ni da gatan komai, amma ina son ku sani. Allah ban mutum mutum dabba shi yasa bai wuce ku. Dan haka ku je ku gyara rayuwa, ku canza rayuwar da kuke ta dabbanci.
Abokina, Na shiga matuƙar damuwa sakamakon abin da kake da shi a hannunka.
Menene nake da shi?
Ko nawa kake buƙata zan baka. Kai ba ma kuɗi ba, dukkanin abin da kake buƙata zan baka kanta. Buƙata ta kawai ka siyar min da soyayya Fatima saboda.
Dakata! Akan wannan ne kuka zo ƙofar gidanmu kuka kirawo ni? To ina ganin ba ku da hankali. A ina kuka taɓa ganin mutum ya sayar da rayuwarsa ta jin daɗi ba tare da wata matsala ba? So halitta ce wadda ba kowa yake dacewa da ita. To bari in gaya muku, ba ku ba, ko ba ku ba, babu wani mahalukin da ya isa mai arziki ya zo ya ce in sayar mishi da soyayyar Fatima. Kuma ita ma na san babu wanda ya isa ya siya soyayya ta a gare. Ina mai baku shawara da ku nemi abin yi tun daga yanzu. Idan kuma ba haka ba kuka sake zuwa ƙofar gidan nan, wallahi sai na ci mutunci.
Allah kai ka je mana, kai ka tafi. Allah ga ni sai na kashe shi. Allah yana zuke numfashin ka. Kai
Abin da kai mun. Kawai ka zo ka kira na ka tsayar da ni yarinya ta taksi mun mutunci kuma kai
ashe kenan babu daɗi lokacin da nake ga zan ɗau hukunci akan su kana hana ni.
Ai kai faɗan naka na rashin gaskiya ne. Faɗan rashin gaskiya kake yi.
Kai ka san cewa wannan shine karo na farko da na ƙyale mace tana faɗin albarkacin bakin ta kaina. Bari in yi maka ta kalli mazaje irin ku ta faɗa min iya abin da ke cikin ranka.
Oh, kai burge ka tai ko? Burge ka tai. Ba komai, laifi na ne. Wallahi laifi. Mu ma ai da an sanya a
Banza aikin mu. Ba za a so ni ba ne? Me na yi? Hajiya, kalli ni dan Allah. Shin ban kai wanda za a so ba ne? Ko ba za a so ni ba ne Hajiya? Bai kamata a so ni ba ne ko bai kamata a ƙaunace ni ba ne Hajiya?
Ikon Allah. An zo wajen.
Hajiya za ki iya kuma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Domin a yanzu ba na jin akwai mutumin da za a yi abin da ne muku ya fi a ƙanƙanin lokaci sannan kuma ya saka masa da abin da ya fi abin da aka yi. A iya tunanina kuɗi su ne karamci.
Idan mutum yana da kuɗi yana da ikon da zai taka kowa. Sai daga baya na gane ba haka ba ne ba. Duk abin da Allah bai baka shi ba, kuɗinka, ikon ko ƙarfinka ba zai baka ba. Na gane, na tuba, na koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma insha Allahu Rabbi zan koma nima in karanci karatun addini sosai. Domin na fahimci karatun addini zai gyara rayuwata.
Ni kuma ne maka alƙawari. Idan har kai duk waɗannan abubuwan da ka faɗa, to a shirye nake duk lokacin da ka dawo na karɓi buƙatunka da ka dawo min da su.
To alhamdulillah, wannan abu ya yi kyau.
Da gaske kike cewar za ki aure ni idan na gyara?
Ƙwarai kuwa, idan ka gyara halayenka da addininka za ta aure ka mana.
Ai, alhamdulillah, astaghfirullah Allah, astaghfirullah, alhamdulillah, Allah na tuba ka yafe ni.
Abokina, ni ma fa kaga makarantar nan da ni za a koma a ci gaba da kwami. Daman daga walil kulli alam na shara na biye maka.
To haka dai ya kamata a koma.
Allah ya ba da sa'a.
Dama.
Da kalaman baki ake haɗa zancen soyayya, ki amince mun zauna ma'ana mi tarayya.
Da kalaman baki ake haɗa zancen soyayya, ka amince mun zauna ma'ana mai tarayya.
Littafin suna buɗe zo ki karanta, ki karanta ki yo bitar masu nazarta. Da ke zanyo tarayya to ki aminta. Ki amincan kalmar baki da zan zo in furta.
Da kai ne hangen nesan bani barinka, zakin dawa ka wuce yaro bani daga ka. Guri na rukun soyayya ka fita zakka. Bari in ma begen su ma'ana na aminta.
Zo mu shuka irin soyayya yayi fitarwa. Na baki jiki har ruhi to ki riƙawa. Da kin yi hakan na dace kin zama tawa. Da kake ba na ƙare kin zamto mai cuta.
Da kalaman baki ake haɗa zancen soyayya, ka amince mun zauna ma'ana mai tarayya.
Da kalaman baki ake haɗa zancen soyayya, ki amince mu zauna ma'ana mi tarayya.
Na baka mallakin kai na sai ka adana, in nai zufa ka share min tubalin gina. Dukai na barike na zama mallaki, kai ne zaɓin rai na samun zobe kyauta.
Ke ce ke sani shauƙi zan miki adani, zan zo gidan komi wasan wata gangane.
Ni kai nake jira, ni so ba yaudara, zancen da kai mun har ya gagauta.
Da kalaman baki ake haɗa zancen soyayya,